Zalunci yana jawo ƙasƙanci, yana jawo zubar mutunci, yana jawo koma baya. Adalci yana jawo kwarjini da girma. Duk lokacin da ka samu wata dama akan mutane sai ka zalunce su, to sai Allah ya rage darajarka, sai kimarka ta zube. Kuma in baka yi wasa ba, duk wanda kake zalunta sai ya samu iko wata rana akan ka. In takamar kafi shi ne yasa kake zaluntar sa, to wata rana sai ka dawo kai ne shi, shi kuma ya dawo shi ne kai. Dan ka gane, in Allah ya so shi ma sai ya rama zaluncin da kai masa, in kuma ya ga dama sai ya samu ɗaukaka a kanka kuma ka kunyata kaskanta a gabansa. Kissar Annabi Yusuf da ƴan uwansa shaida ce, da suka samu dama a kansa ba irin tamoran da ba su yi masa ba, amma a ƙarshe suka dawo ƙasansa. Sun tabbatar da Yusuf zai rama abin da suka yi musu, me zai musu? Suka yi masa, kashe su zai yi, domin su ma rayuwarsa suka nema, suka jefa shi a rijiya don su kashe shi. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Wannan shine ajandar su. To amma a ƙarshe sai ga Yusuf ya zama sarki, su kuma sun zo a matsayin talakawa. Da suka gano shine Yusuf, abin ya ba su mamaki. Qalu a innaka la'anta Yusuf? Suka ce wai ko kai ne Yusufu? Qala ana Yusufu haza akhi. Yace ni ne Yusufin da ba kwa son ku gani, wannan kuma dan uwana ne wanda bayan kun batar da ni shi ma kuka batar da shi, ba ku hakura ba. To yanzu duk kun so ku yi abin da kuka so, amma Allah bai so ba, ga mu da rai. Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi, mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Yace qad manna Allahu alaina, mu Allah yayi mana ni'ima, an so mu mutu ba mu mutu ba. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna laqati'in. Da kansu suka rantse suka ce wallahi Allah ya daga ka akan mu, mun gane mun yi kuskure, mun gane mun bata wa kanmu lokaci da muka yi niyyar zaluntar ka muka zalunce ka, amma dai a ƙarshe gashi Allah ya daga ka mu kuma mun kaskanta. To amma girma sai dan girma. Da haka Yusuf ya ce la tasriba alaikumul yau, a daina ta da wannan zancen, babu wannan tashin tashinan tsakanina da ku a yau. Yaghfirullahu lakum, Allah ya gafarta muku. To da haka mu kiyaye irin wannan. Manzo Allah ya ce ittaquz zulm fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Ku kiyaye zalunci, zalunci yana zamowa duhu ga ma'abutansa a ranar tashin alkiyama.